Gari ya harkoki ya hantsi.
Alhamdulillah.
Madalla. Babalu.
Sannan Ulu.
A ringa haɗawa da mai garin nan.
Alƙawarinmu da kai dai kuma daga karɓan kuɗi ₦30 har yanzu ne baka kamo mu.
Ulu, ka riga ka san yadda garin nan yake. Ba shi ya riga ya mun yawa. Kuma ba sana'a kirki ba. Dakon kifin ma yanzu an daina bani. In ce ba sai da ni ba.
Ta yi kat kenan.
Ka gani?
Gobe za ka nema. Tunda baka biya wannan ba ka ga ai mun baka wani.
Ai, ina da niyyar bayarwa.
To shi ke.
Shi dai biyan bashi ai imani ne.
A Dabalo, wani mutum ya man tambaya ran nan.
To,
Ko ni na rasa ansan da zan bayi. Ƙaura Ibro ne. Ya ce min anya wannan maganan ƙaura na Ibro gaskiya ne kuwa? Na ce mu dai da mu gani mu idan mu mun ga ƙarya. Ko wannan ba ansa ba ne?
ka ba shi sak.
Ka gani? Mu mun ga ƙarya. Kaga ko dole ne mu ce masa ƙarya Ibro ke yi.
Wato Kulu, ni wannan na da shi inda na da shi ma sha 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 ne.
To, in kana neman mace, mace, mace sha sha sha, sakare in kaga Ibro sai ka koma da ba.
To gwara mace da shi ta yi tuwo a ci.
Kai, ku dakata. Ku dakata.
Ina ma a ce akuya amma a ce kaza, Ibro kai ta kurani, amma ga kaza ɗaure ka dinga ɗirka ihu.
Wallahi.
Aha. Zancen banza duk kuke kolo.
To,
Kawai kuma daga haka ta faru shikenan sai ku zo nan ku zauna kuna ni inda na san naman sa ma za ku ci ba zan zauna a wajen nan ba.
to, eh ƙwarai ko ‘yan ka iya, ci gaba.
Mutanen banza, mutanen wofi. Tsari banza ne ka za ta yi ma.
To maƙocinka ne, maƙocinka ne ba dole ne in kwashe mai ba.
Kun zauna nan kuna cin naman sa. Kowa ya ga wannan ai ya ga namijin gaske. Kuma dan an yi wannan wani abun mamaki ne? Shi ma makirci kuma me ba mu sani ba.
Lalle baka san namiji ba, wallahi baka san namiji.
Makirci na malamai. Allah sharrin malamai ne.
To kai ma ba a kiran ka namiji balle Ibro.
Me?
Ai bari, amma ai ba duba.
Malamai. To dan ba duba ai na yi jama'u ne?
Ulu, Ulu,
A ka yi zama umma tunda ka ce malamai.
To na gyara wasu.
Ulu, kar ka daka ta shi mai gari.
Na.
Ba mazaunin garin ba ne.
Salamu alaikum. A malam.
Amma wa alaikum salam ba.
Salamu
Malam, malam.
Ya ya
Magana
In ba dan dai malam ba ne ba sai in ce gagayya.
a a a a a.
Kaga yanzu.
Waye malam? Magana malam kake.
Maganar malam kake.
Kuma mu mun san da malam ɗin kake.
To duk wata almandahana da aka kulla ba da shi aka shirya ta ba? Duk wannan cin mutuncin dan dai a tona masa asiri ba da shi aka kulla ba?
Mai gari, me aka yi ne? Me aka yi ne wai?
Wai munafukan nan ne suke magana akan Ibro. Wai kaurancin Ibro ƙarya ne, ƙarya ne. Kai ma ai a layin nasu kake.
Ka ba ni dariya. To yanzu me kake so ka ce?
Na baka. Ya me nake so?
Ya kuma kake so a yi? A'a.
Duk wanda yake ganin shi yana son ya tabbatar ya ƙaryata shi ya fito man su kara.
Allah.
A'a.
A cikin naku in kuna
To
To bayan an karan mun gani.
ganin akwai mai kai wannan na sanya makocina ne, na san kuma komai.
ka ga ɗaya da Allah.
To,
Mai gari, ko bukan banza kake na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Ya ce la'anta ta nan kuma.
tunda ba shi da yatsu.
Ai kaga ni fa maganar nan da nake yi, ni ba labari nake ake bani ba, ni abin nan a kaina ya faru. Kuma abin da ya sa ni abin nan bai dame ni ba. Saboda kullum kullum annabi ta yake cewa ka faɗi gaskiya ko da za ta yi ɗaci. Sannan kuma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan
Allahu akbar.
Akabar malam.
aw liyasmut.
To ai kai baka yi amfani da hadisin ba. Baka yi amfani da hadisin ba.
To menene?
Saboda fa.
Saboda
Baka yi amfani da shi ba.
To Allah ku tsaya da aka yi yaya. Tsaya mana.
Me na tsiye, me na dole sai an Allah ya rufa mutum asiri a ce sai an tona masa asiri. Aikin banza. Wannan magana da za ku yi ni ba da ni ba.
eh mai gari ka nuna mana hannu amma ban da malam, wallahi sai mu narke ka.
Mulu. Mulu.
Sakarai talauci a uka ne?
Ka san wani abu? Anya ko mutumin nan aljanu ba su shafe shi ba. Kana ganin ɗan kan nan sai aka yake girgir girgir.
A'a, malam manta shi kai.
A jago.
Nan takan dini kai.
To.
Sandan ke kan shi ya karye ya je yan walda suka ki mai walda, ba yi da kuɗi shine ya zo nan zai kaje.
Shi ne yake zo ya wuce a kanmu.
A'a.
Shine zai huce kan.
Ƙwarai kuwa.
To ai mu ko duk ma abin da za a yi mu mun san ƙaurantakar Ibro ta ƙarya ce, domin ba labari ya kawo mu muka gani da idonmu.
Ai ni tun da na ga ɗumin layin nan na Ibro.
Waye bai gani ba ne, ɗaya ne wanda bai gani ba.
Wannan ɗumin layu na Ibro ai ya kamata a ce Ibro.
Ya wasa da kama zaki kai.
Allah ya ce ta ya daɗe kamar kar ya fito.
Kamata a ce zai kama zaki.
Wata laya fa na Sunan wani mutum unguwar mu Haruna, wata laya ta girman nan.
A kai.
Girmanta. Wai ma babu dama ka ce Ibro, sai dai ka ce ƙaura ko cau, wani cau. Allah yanzu ma ni Ibrahim zan kira shi. Ba wani maganar Ibro.
Za ka kira sa da Ibrahim.
Baba, Saratu kai.
Saratu ko Jimmala ɗin.
A wai kar mu mai da namiji mace.
Lukulu.
Ko duniya dai ta gani to.
Ni din na ga lokacin sallah ya gabata.
A ma din yana
Allah ba mu alheri.
Ko muna nan lokacin yayi ne?
A lokaci ya zo.
Karfe nawa?
Da ba zo. Ni ina ta ba da shawara ai koma makaranta a rabu da harkar farautar nan.
Wai malam ƙarfe nawa ne?
Daga cewa ƙarfe nawa malam.
Sallar la'asar fa sallar azhar sun 12:30 da wani abu lokacin.
A boka yana tunani ne abin da a harari ta ce ko ƙawa'idi da ta ce.
To ai a halarin ma abin da aka faɗa ai lokaci muku tare aka ce.
Amma akwai inda aka ce da hulu.
Da ba zo a saurara a farautar nan wallahi a koma makaranta.
Ba komai ba da.
Malam lokaci bai cika ba na jina dindin guda ne.
Me kai na sallah sha
Sai ka ce gidan mu ɗaya da Sani Wutin?
12? A na. To boka?
Kai kana manta fa.
Ni na
Wani lokaci ya kai kira da sunan kakana. To shi kenan. Sai an jima.
Madalla.
Sai an jima.
Madalla.
Ni ina nan.
To.
Eh ina nan.
Madalla.
Kai. Kulu kulu. Allah ya halitta a gurin.
Salamu alaikum. Yarma.
Mai gida. Dan da zuwa.
A shiga ɗaki dai a jibi.
Mai gida kuma ka san ai dole ne in shiga ɗan yi wani gyare-gyare ko?
Zauna.
Na zanna ai mai gida sai ka zanna kuma.
Ya hayya kai ya rahmatuka astaghfiru. Kin san Hausawa suna Bahaushe yana yin wata magana yana cewa maganin shege
sai shegiya.
A dan banza dai. Ni siyasa da ke gwari.
To mai gida sai ka faɗa na ji.
Kuma akwai wani hadisi ko da yake dai ba sahihi ba ne. Annabi yana cewa tih ala tih sadaqatan. Idan mutum ya rashin arziki ko ya rashin gaskiya idan aka masa za a samu ladan sadaka. Duk da dai ba hadisin ba sahihi ba ne, amma a irin waɗannan maganganun za a iya sa shi. Kin gane ko?
Gaskiya ne.
Mutumi na.
Wa Ibro?
Ibro. Duk kurin nan da yake yi ba na karɓi kaza na fita daga gidan nan ba?
Eh ka karɓa ka fita da shi.
To duk wannan kurin da yake yi kaza na ɗaura masa a ƙafa. Duk ya tara garin nan yana ihu yana kurari. Wai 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 maciji ne. Kaza?
Kazar. Yanzu duk kurarin da yake daman ashe a kazan da ka ɗora mar har yake haka? Har mai gida har a wannan kazan dan ka ɗaura mar har ya tara jama'a haka yake ta ihu?
A ba zabo ba ne?
A lalle kurarin da yake ta yi yake ta cika yake ta batsewan du daman na ganganci ne shi dai kawai yana yi. Kuma shi ne matarsa tsigai ta zo tana ta wani fariya tana ta wani faɗa ai ita mijinta kaza ai ita mijinta kaza ashe daman du dai kawai suna yi ne.
To kin ga tsaya ki ji. Kin ga ni ban yi mamaki ba. Dan Ibro ya zama zabo ya zama matsoraci. Dalili na guda ɗaya ne. Don ma'aiki ya ce man tawadda'a rafa'ahu Allah wa man kabbara kuma wada'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa sai Allah ya ɗaga shi sama. Duk wanda kuma yake mai girman kai mai alfahari sai Allah ya sauke shi ƙasa. Shi yasa Usman dan Fodiyo a cikin Ihya Sunna sai yake cewa ittabe wa la tartafe. Akan farci za a iya rubuta wannan kalmomin. Ittabe wa la tartafe. Ka kaskantar da kanka ya kai mutum musulmi kakai girman kai kakai alfahari. Saboda haka dan Ibro an waye gari ma an daura masa kaza duk wannan ƙarshe ƙarshen da yake ya tara gari na ihu har da mai gari ma sai da ya zo gidan ai ba mamaki.
Gaskiya ne mai gida ba mamaki kan haka ne.
Yar ma.
Mai gida.
Gaskiya ni fa na gaji da abin da ake.
Me ake ma mai gida?
Ni na gaji da abin da ake.
Ai sai ka faɗi abin da ake ma. Tunda har ma ka fara ci a ka gaji.
Eh ai abin da yasa ne magana saboda ya saba wa shari'a ne. Ya ishe ni haka barnace barnacen nan da ake min na abinci.
Mai gida kenan.
Ni dai ya ishe ne kuma ba ta ne sai mun yi tonan silili ba. Innal mubazzirina kanu min ikhwani shayatin. Masu barna abubuwa a mazazzare yan uwan shaidan ne. Ya kamata ki tsoron Allah.
Ni abin da na gaya miki kenan. Idan ma dan waken zagaye ake min da kayan abinci na, to a gyara hali.
Haba mai
Kuma Allah yana kallon ki.
To bara a kuma ba sai kai haƙuri.
Ni dai na faɗa miki. Ya fi yau. Ni na yana.
Ka fita?
Eh, lokacin sallah to.
To sai an dawo, Allah ya kiyaye. A mai gida kenan, kullum abin da zai rinka faɗa kenan, kuɗa ana marɓarna da kayan girki. A kullum maganar da zai shigo min da shi kenan. Daga ba.
Da Alhaji Haruna mai yasin.
Ai gaskiya ne, gara a tambaye shi.
Ya gaya mun kan cewa bi duniya a hankali.
Ka fahimta domin Abu saboda Allah mutane
Kaga ta zo ta mun biyu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A sarkin sa sai a kyauta. Amin alaikum salam.
Da baro ke.
Kai ne balo da balo.
Kai ne ka sha ɗan shara kake hutawa.
Wani abu ne ya dame ni. Ni kaɗai wallahi. Akwai lokacin da muka keɓance da Alhaji Haruna. Wato Alhaji Haruna sarkin sasa mai yasin. Yace da balo ka bi duniya a hankali. Idan ka rungume ta da faɗi za ta zo ta ma biyun waina. Sai na gida ka da tasa. Kaga ɗan abu da na tara yanzu ya ƙare. Abinci ma yanzu gagara ta yi.
Allah ya kiyaye.
Wallahi duk abin kaga na ce to sai dai na koma in ce fa na gode.
Da balo mu ba wannan ya kawo mu ba.
To.
Kuma Allah ya kiyaye.
Amin.
Dan mu ba shi ya kawo mu ba.
To.
Kuma abin da ya kasance sai dai a ce Allah ya kiyaye kawai. Ko ba haka ba mai gari?
Haka ne.
Abin da ya kawo mu magana ne akan mutanen da ka sauƙi. Masu wasa da maciji ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka ne, gaskiya ne?
Tabbas.
To.
Amma kai ma tambayar ce fa ka bashi ita a rigingine.
To.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wai shin wai maganar kama macijin da aka ce suke, kana ganin ba rigima ba ce? Kuma macijin nan da aka ce sun sake shi fa suka ce ya shiga gari. Kuma macijin nan sun ce ba abin da baya zama. Ko ba haka bane kulu?
Haka ne.
To shine mu abin fa ya ɗore mana kai. Dan har yanzu kaga iyalinmu mu hankalinsu bai kwanta ba. Kan magana a ƙasa. To kai kaga namu ne, mutanen nan baki ne.
Gaskiya.
Zuwa za su tafi. Kan su tafi su ban mu da annoba ko zo su shirya mana abin da ba shi kenan mu kasa zama lafiya.
Wato bari in gaya ma gaskiya. Shi wannan maciji tabbas ya kubuce.
Taku.
Mutanen nan kuma suna gidana. Yallaɓai ya ce shi ɗauki nauyin cinsu da shansu.
Har sai ranar da aka mace.
Har sai da aka kama wannan maciji. To ka akwai ni yanzu wa'annan mutane sun zama wayan uwana. Yanzu saboda rayin sana'ar yau su haƙa tonon rijiya, gobe a gansu fantashin suna jira a ce an gan shi masu su kama.
Ka wallahi duk da kai.
Ban gane ba. Kakan na yi wasa da
Maganan wani to maganan foundation daban. To in kana wasa da kura mu muna yi ne? Ka zo kawai ka jawo mana annoba a gari?
To yanzu sai ku sa a tashe ni.
An ce ba abin da bai zama.
Ƙwarai kuwa.
Mun mutum mun so ka jajayen huluna. Maciji ya gane ya zama hulan mutum.
Duk wata annoba ma ba kai ka haddasa ta a
Shi ya sa duk sati nake wanke hulana dan ubansa in macijin ne ma wallahi.
Ka ɗaure shi.
Ya ci omo dan uban shi.
Ni kar ka Ni fata kamata da na saki wa'annan mutane gidan ubana ne.
Allah wallahi. To gidan ubanka to amma ai ba garin ubanka bane.
Da ubana ne mun tunda na kafi ubana.
A yanzu aka ce ka fita za ka kana da ja ne?
Ina da ja.
Me za ka ja?
Ina da ja wallahi.
Igiya ba?
Wallahi ba wata igiya.
Allah kuwa da igiya.
Inda za mu gaya maka magana na ƙarshe ina da balu.
Ka za a ja. Za a sai Ina jin ka.
A taimaka mutanen nan dan Allah su ci gaba da bincike.
Suna nan suna bincike.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi.
Kai ba gama ƙoƙarin da suke ba. Ɗayan fa saboda tsabar rama wajen neman sa duk yaran.
Ran nan ban ina wuri ditar bi ne dan kuce ƙura ta nake.
Ka ɗauka na dankwali.
Allah ta nake macijin.
Ka san yi ɗan wasa da macijin bawa. Shi da man sana'a ɗiga da yake. Wallahi yanzu saboda ba macijin nan yunwa ne mata ke ta kai. Idan sa ya koma ciki.
Ba da ganin wannan ma kai ba kaga iska.
Baya koshi. Cin tsane da shi.
To da ganin shi shi kanshi iska ne.
Baya koshi.
Ana maciji iska mai macijin ma iska.
Mai macijin ma iska ne.
Wallahi baya koshi.
Kana ganin mutum malam dan waya kan ara to zabi daga ƙauye.
To kaga duk yanda za a yi su nemo macijin nan su san inda suka nufa su bar garin nan. Dan mu idan mai gari ma bai ɗau mataki akan wannan ba, to mu za mu yi maganin abu.
To wai waye
Za mu yi wa tukar.
To mai gari wani magani?
Me kai a nan gari?
Wani maganin wani abu mai gari.
Ba wani abu bane.
In ma mun da kesa dai sun saki maciji.
A to.
Kawai dai sai dai a yi haƙuri ran da Allah Allah kiyaye.
Shi da balan kana Ya sha kenan.
Da balo?
Ku je sai an yi magana. A banza a banza.
Ba ta ƙwace ku a garin nan ba. Kuma ka zo na zo ne. Mu ma 'yan garin da aka haife mu a garin mu ne 'yan gargajiya. Ba mu nuna tutiya ba. Sai ku matsiyata baki. Gidan hayar da yake sai ma a tashe ku wallahi. Sai jan ga Allah ba a tashe ku.
Dan wannan karan fa ba mutum na karanci garin nan. In ka ce za ka bi su da ruwan sanyi sai a nuna ma an fi ka iya shege. Ina nan hanya. Wallahi. Kar wannan macijin na iska da ya ƙwace a ce yiwo jeji. Wayyo Allah. Dan mu 'yan attack ne. Ta tura mu 'yan ready ne.
Yarinya ce dai ba ta son goyo da hannu dai sai hannu. So a riƙe ta hannu ana ta jijjiga ki. Ba daman yin abu ba yake. A'a. Sarkin cika bakin nan ne a nan? An zo an yi ta cika baki, an yi ta cika baki, an zo nan an kwanta ana ta baccin gajiya. Ta sarkin kurari kenan. An je an yi ta kurarin, an yi ta kurarin, an zo nan kuma an kwanta ana baccin gajiya. To bari na ajiye mar 'yan nan kamar yadda mai gidana ya gwada shi. Malam ya gwada shi na ga ya zai yi, ni ma na ajiye mar 'yan nan na ga kuma ya zai yi. Tunda har ma bacci take ai ma za ta iya kwanciya. Ya mar yarinyar nan ya ga in na ga idan ya tashi ya zai yi da ita. Kamar yadda mai gidan na ya gwada shi, ni ma na gwada shi. Ai ba za ta tashi ba.
Oh, Alƙur'an na tsorata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah, dan Allah, bawan Allah, na zille kana kama. Dan Allah, dan Annabi, kai mun abuwa, dan Allah, dan Annabi, dan Muhammad Rasulullah. La haula wala quwwata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wayo uwata, wayo ubana, wayo ubana, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma billahi lazi ni ba ta nace zan kama ka ba. Wallahi tallahi yawo na nake. Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min asiri. Dan Allah, dan Annabi, dan jausin gati, dan kudura da kidada, dan jausin, dan gyatin, dan la ilaha illallah, kai mun haƙuri. Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min asiri, kar ka raba ni da duniya. La wa inna ilaihi raji'un. Dan jausin, dan gyatin, dan la ilaha illallah. Wayo uwata. Oh, Allah na. Wayo Allah na. Wayo Allah na, wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo, na shiga uku. Wayo Allah, dan Allah, Allah dan Allah dan Allah, wayo Allah na wayo. Ya kuma haka aka zama. Subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wa a'udhu billahi inna lillahi. Dan Allah dan annabi ka shika ni, dan Allah shika min kai, dan Allah ku shika min kai, dan Allah dan annabi ku shika min kai, rasulullahi. Wayo Allah, dan Allah ba ku aje min wannan masa an riƙe min kai, dan Allah dan Allah. Ashe wayo Allah, la ilaha illallah, ashe ma kaya ce. Dan Allah dan Allah in wato Allah, wayo Allah, dan Allah.
Ya haka?
Ya gari? Yarki ne? Yarki ce? Yarki ce?
Tsorata ka yi?
Ba wani ai nan ai sa a kika.
Tsorata ka yi?
Ba wani ni tsorata.
A in sabida na ga kai mai dawa ne, kuma ina jin fitsari shine na ajiye ta kusa da kai, shine na zagaya na je na yi na dawo, kuma sai na ga ka tashi.
La. Allah ya kiyaye. Billahi lazi Allah ya kiyaye. Ai nan yan nan na da mara nan yanda na take ɗin nan. Ko iska ce ta zo ta ɗauka ta ga yadda zan mata. Ke fa gaba ɗaya fa ni fa nan na har gitse. A nan gurin fa yanzu ajiye wannan yarinyar wallahi na ɗauka iska ce. Kin ga na hau Umaru, na hau yar Maryo, na hau yar kankanuwa. Kina ji da kyau? Na hau Malam Alhaji. Ke billahi la ila gaba ɗaya rai na gama ɓaci. Ai ki Allah ya taimake ki. Amma ki daina irin wannan. To har gitse yin gani.
To ai shikenan ba komai, Allah ya kiyaye dai na gaba.
To madalla, je ki sai an yi ma.
An gode.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla. Nan na kafa na tsare na ɗauka iska ce. Dan ita iska kanta tana tsoron ɗan iska. Billahi. Allah ya kiyaye. Kai. Amma wannan fa koyar banza billahi. Alquran ta gama wannan. Wallahi tallahi ta gama wannan. Amma Allah ya isa billahi lazi ban yafe ba. Ai. Ai. Kai. Kai wannan yarinya da alquran da na san mutunci tara ta zan yi kai tsaye ma in gaba ma me za a yi. Billahi lazi. Amma nan iskanci ne ya za na huta ta ma dan wallahi ni sai da ta tafi ma raina ya ɓaci gaba ɗaya ma billahi ne. Alquran. Kai amma ma raina ni ma billahi lazi.
Salamu alaikum. Kin naka ne?
Tunaka.
A je kana.
Eh, ai na ɗauko muryar lafiya lafiya kalau.
A muke.
Ya alhamdulillah.
Madalla.
Ya iyalin lafiya ko?
Eh, iyali lafiya amma ba kalau ba. Wannan al'amari gaba ɗaya ba ma ni iyali na ba fa, ni kaina ma fa hankali na a tashe yake, bani da kwanciyar hankali.
Game da
Al'amarin maganar macijin nan na bakin nan. A ce maciji ba abin da baya zama. Ba abin da baya zama, duk wani abu da ka sani na halitta macijin nan ina zama. Al'amarin nan fa dole ne hankalin kowa fa ita shi.
Ai ni kai na cin naka abun wato ya dame ni. Yanzu nake faɗa ma dan garama fa ba ta bacci. Ko kaka ta ji dan wani ƙasar ƙasar sai ta ce ga maciji na. Ko kaka ta ji motsi sai ta ruga ta ce ga
Arwa yake zuba mata. Namiji ma bai zama balle mace. Wallahi zuba masa arwa ne.
Kuma abin da ya kamata kaga masu wasa da macijin nan da wanda ya sauke su duk bai kamata su zauna lafiya a garin nan.
Yo ni na san su ne, ni da bana gari.
Kai baka gari.
san su ne.
Kai baka gari.
Na san wainar da aka tura ba sai da na da na zo na samu baya da kura ba.
Wani ne wai shi bawa mai kanwa. Shi ne fa Shi ne wakili, shi ne iga.
Shi ne wakilin macijin. To wai tabbas ya nuna muku macijin, kun gan shi da idan ku?
Nan da abin da ya faru. Macijin nan fa cewa aka yi su fice da shi su bar garin nan da shi.
Eh.
Sai suka dawo suka ce maciji ya ƙwace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya duk dai.
Yawwa.
Albarka dai.
Yawwa, lafiya lau.
Lafiya lau. Ya girma da haƙuri ya.
Kai din ne kai ma kanka annoba ne dan magana ka shine Shine
Shine to.
Kamar yaya annoba ban Allah.
To yanzu malam, saboda Allah ku zo mana da annoba gari da mu da iyalinmu duk ba mai sakat.
Wai menene annoba?
Maganar macijin nan naku. Wannan ai macijin nan naku.
Maganar maciji? Ya ai wannan magana tsohuwar magana ce.
To kun same shi ne?
Ai ni yanzu maganar maciji ba ita ce a gabana ba. Yanzu inda Allah ya sa gidanka dai da wani fidda taki ko haƙar rijiya ko aikin gini, ni yanzu shi nake nema.
Maganar maciji, wato yadda lamarin yake, mutane ne ba su fahimci yadda lamarin duniya yake ba. Ni dai wato a can gari tare da ni da yaro na Bawo. Muka lalima, muka lalima, dama can aikin mu haƙa rijiya a can inda muka taso. A can inda muka taso. Aikin mu kenan wato ba Allah haƙa rijiya. To sai muka ga ya kamata mu bar gari. Da muka zo gari haƙa rijiya. Wato don haƙa rijiya. To shine sai da muka zo nan garin sai muka ga Allah ya biyo waɗansu bayan Allah basira wajen haƙa rijiyar har ma sun zarta mu. To sai mu koma waje ɗaya ne da Bawo, na ce to abin da ya kamata mu yi a garin nan mu canza sana'a. Ya Bawo ce me za a yi, muka rufe gagga. To shi daga nan muka ce wasan maciji za mu yi tsakani ga Allah. Wallahi tsumma muka ɗaura yi ne a cikin.
To kuma mutumin da kuka tada hankalin iyalansa, shi kuma me hukuncin ku da shi tsakanin ku da Ubangiji?
To mu Ba Allah, me sunan ka ne da Allah?
Allah zai saka masa? Ba ni da suna.
Eh, ai maka bayani ne dalla.
Cin naka sunansa.
Me yasa ka ga ba suna na gwano suna na?
Kai.
Wato abin fahimta ne ba ai ba. Mu abin da ya saka a wannan lokaci an zuga mai gari zai tozarta mu ya wulakanta mu. Mu kuma mun ga baki ne, domin Annabi yana cewa in bako ya shigo, yana shigowa gari da alkhairi kadan, zai fita yakan fita da
To ku da bala'i kuka shigo. Allah ya tsina wanda zai zo faɗi macijin wasa.
Kuka shigo da bala'i kuka zauna a
Maciji ko na ɗin ma na gani sai hankali na ya tashi. Allah na ina ganin kuka dira ni dama na san sai na gano su wallahi.
Yanzu ba Allah kuran ruwa fa ɗaya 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 guda biyar na saya na kai garinmu.
Matsiyatan bayi.
Ta sanadin zama na a garin nan. Idan ban yi wannan ba, uban wa zai bani turbar da zan kai? Ai kowa da turbar abincinsa.
Yanzu mutane nawa kuka bari a cikin rashin lafiya, gida ba kwanciyar hankali, 7 na mangariba an rufe ƙofa, wani isha fa sai dai
Yanzu ga dangarama nan. Dangarama yanzu gashi nan kashi in ya kama sai dai Sai dai ta masa a ɗaki.
Sai dai ta masa a ɗaki. Duk ba ku kuka ja wannan bala'i.
Ta sanadin macijin ne. To sai da tara ya biyo.
Tanimu, ni zan koma. Dan ni duk da ware wannan shakawar wallahi tsakanin na da wannan sai dai na ganshin ce inna lillahi wa inna
Ai ni yanzu in ba dan ma ba da ba malafar uban su zai ci ba.
To malam, kai ma fa suna abin tsoron na cin na kawo na ba arziki ne, yaro nawa yasa kuka a garin nan?
Kaga je ka.
Eh, aikin banza kai an sa ma sunan mugan kwari ma har kake wani surutun banza surutun wasu.
Je ka dan kai ma ba wannan magana da ka faɗa ba ba ka yi fari ba ne.
To.
Eh, tashi je kamala.
Za ta kai zuwa gaba da.
A tashi je ka dai.
To.
Da kai da dabalan duk za ku ga Tun da kuka tada mana hankali, Allah ma ba zai ƙyale ku ba.
Wanda dai ba a san ba kwai kwasan. Haka ne. Akwai haƙa rijiyar ko?
Malam, Allah ba mu alheri. Kai gaba.
Ai suna na ba mai
Rijiya bakwai ce a gidana, ka je gaba.
Eh,
Ko na da haka rijiyar zan baka?
Kun kusa ku afka. Rijiya bakwai.
Sai dai Allah wadanka, da kai da yaron naka gaba ɗaya Allah ya tsine muku.
Yar baba! Yar baba!
Mai gida, lafiya?
Ina fa lafiya, ina fa lafiya, ina lafiya, ina lafiya, ba wata lafiya.
To amma ai ka zauna tukunna.
Ki saurara in gaya miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shege, wannan dan tahaliki ya janyo mana masifa a wannan gari namu. Maciji ne ya bata, ana wasa da shi ya sulale ya bata.
Ya bata mai gida?
Eh, kuma ba abin da ba a zama. Tabarman da kika shimfiɗa, maciji zai iya zama a kai.
To mai gida.
Ki da cikin ki fa.
A'a mai gida, ai abun gaskiya.
Kin ga yanzu, saurara ki ji. Idan za ki je ban ɗaki, ki ja ƙofa ki rufe ki sa kwaɗo. Wando a dinga rufewa, ba lallai ne iska fa sai ta shiga ba.
To yanzu mai gida, in na shiga ban ɗakin kuma ya riga na ciki, ya zan yi?
In za ki je ban ɗaki, ki dinga jawo ƙofa kina rufewa, a rufe windo saboda ba lallai ne iska ta shiga ɗaki ba.
To yanzu mai gida, in na shiga ban ɗaki na je na rufe ya ritsa ni ya kenan?
A ban ɗakin?
Eh.
An ce ko yana zama sahani fa, shi fa an ce fa shi umi ne. Ba abin da baya zama, ya zama sahani, ya ni fa yanzu in ba abin da ba sai in ta mutanen nan in yajin aiki kawai na cin komai ma, komai da.
To bari mai gida.
To mu je gari, mu je mu bar gari. Wannan dai wanda ya sabauto mana tsiya. Shi macijin nan an ce komai zai iya zama. Ni shine babban lamarin fa.
Yanzu dai abin da za a mai gida, gaskiya ka daina nisa da ni saboda wallahi zaman gidan ma yanzu ni tsoro nake ji.
To gwai ko kuma dan yi zan sa dinga yawo da ke saboda ina gudun kar wani, wato ni ba ni da rai, ke ce mai rai.
A'a ba haka ba ne mai gida, ai abin ne abin tsoro.
Abin da zaki ce mu di addu'a Allah ya kare mu daga sharrin wannan maciji. Wannan shine babban lamari. Amma maganar wani tsuguna tashi wannan ma fa duk wannan abin da nake yi Ai kaddarar Allah in ta kaddara sai man sai ta same mu, ta same mu.
Mai gida, tun da ka ce Allah ai ka gama ma.
Amin, amin. Kai. Wallahi kin ga abin dan na ce ni fa yanzu fa koya ƙara ba na san ta ba.
Ni har ka sa gaba na ya faɗi.
Dan ni ba ni nake shine ba. An ce ba abin da ba zama kuma.
Allah ya kiyaye.
Kaga bana alhamdulillah.
Haka.
Wallahi mutum ko bai da ƙarfi zai iya riƙe iyalinsa. Ko masara mudu ₦6.
Kai duk ba ta wannan.
Ka san zancen wa alaikum salam. Daga ka san wani abu fa? Kulu. Ai bana dole ne kayan abinci su arha.
Dalili?
Ai duk garin da aka rage saban Allah, to Allah zai saukar da abubuwan da zai saukar.
Eh, na gani mai.
Ba ka ji Qur'ani yana cewa tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara. Ku ta istighfari, ku dinga cewa astaghfirullah. Annabi ya ce Allah zai ba ku ruwan sama, zai azurta ku da 'ya'ya, zai azurta ku da kuɗi. To kaga ko ba zai aka rage sabo a gari.
Eh, a ya azurta mu.
Ni ko Allah ya gafarta sai ka
Ya azurta mu.
Salamu alaikum.
Kuma ka alaikum salam.
Salamu alaikum. Ba wala dama kai ma nan za ka zo ne?
Ashe kana biye da ni?
Ya ba kai nake bi ba.
Eh?
Ba kai nake bi ba.
To gaciya kenan.
Bismillah Allah ka ta.
Ah, kai, za ka kashe mutum fa.
Mutum ne wani gari unguwa.
Amma ka san inda zan zauna sai na yana dan ba da gafta.
Enugu.
Me ya hana ka ka tashi?
Kai. Ulu me da kake haka?
Ka ce dai Allah ya nufin kwana a gaba.
Barka. Barka dai.
Barka dai. Ya gari?
Allah ka ta mala.
Almajirin ka.
Ina gajiya? Lafiya kalau.
Mai gida, barka dai.
Yanzu ake tafe?
Lafiya wallahi ko yanzu nan.
Lafiya.
Madalla, madalla. Ah, abokina na baya na, barka da yamma.
Lafiya lau.
Naka.
Wallahi da na san nan zai ne ba zan nan ba.
Cin naka. Al-musafahatu rahmatan.
Ye?
Musafaha.
Eh.
Rahama ce, saboda akwai hadisi sahihi wanda annabi ya ce duk wanda ya gaisa da ɗan uwansa musulmi, Allah ya gafarta masa zunubansu.
Ai ba naki ba ne. Amma yin hannu da wannan ban san yanayin.
Wannan dama na fuskanci wannan. Wannan a garin nan irin 'yan zafin kan nan ne.
Ni? Yaushe na da garin ni da bana gari ma.
Ashir ɗinka.
Ina cin naka.
Ku gama gaisa da shi ne lafiya lau, lafiya kalau ma da
da wannan irin wannan kallon.
Ne masauki da wannan Allah, wannan ajali ne daga kallo. Kai ka san ko kidan Japan ne kai ko dole ne maka dameji. Naka.
Ka ƙyale ni na gaine mu irin billahi lazi ka kiyaye ni. Baka gani yanzu ne ba?
Allah bai halitta.
Ka bar shi Mamman lafiya.
Allah mutum shida ne wuri guda.
Allah ka ta malam.
Almajirin ka.
Wani abin da nake ganin alamun ka ba?
Eh.
Kai irin maganin mutane marasa gaskiya.
Kar ka ɓata bakinka, kar ka ɓata bakinka, kar ka ɓata bakinka. Ka ɓata bakinka. Ai duk wani mara kunya. Wato, ka san a ƙauyen mu can ɗan lasan. Ai yadda ake kira na, wato da an gan na ɗaga hannu sai ka ji ana cewa cuta daga Allah.
Ai da gani.
Cuta daga Allah, wato in aka tashi za a ɗauki rumbu.
Wato ba a da cewa komai.
Ai ba na son baka labarin ne shi yasa.
Sai an yi gari.
Saboda in na fara baka labarin sai mu kai wuni a nan.
Ba ɗan lasan ɗin ma ka gani suka ba za ka lasu ba. Mun ɗan lasa za a yi za da ana.
To ai rumbu ne ya ɗauki rumbu. Ya zama rumbuna.
Eh, me kace?
Rumbu ya ɗauki rumbu. Ai da Allah ya
Ya magani.
Allah ga kaura na biyu.
Madalla.
Baba. Ni
Tafiya za ka ne?
Eh, abin da nake so in yi kenan.
Yawa, Allah ga wata mata. Ya an jima.
Yawa, ayo Allah ya ga yi ma.
Bai waɗancan mutane irin mutanen ƙasar ku ne can inda ka je?
Ina ruwanka?
Babu.
Ina ruwanka? Ka fa shi ka fa fiye fi shige ma hanci.
Kai ma in ba neman rigimar ka ba ka Allah da ka takulu.
Wai kai cin naka anya ba Ba ƙararren kwana nake sa kake magana da mutumin nan ba.
Da kuɗi na fa matafiyi ne ba fa kashe abin da na nemo a ranar ba.
To me abin tsoro a nan? Shirin ɓaci ba.
Ta gina
ba abin tsoro ba. Ai da ganin wannan.
Ta gina ba ta shiga ba. Allah ne wannan ba wani tsoro iban bacin naka. Kai ma da yake dai sakarai ne. Har za ka ce wai kai ka zo gari wai malam yana zuga ka wai maganin.
Abin da nake so ka lura.
A mu ba a yi a nan ba.
Ni ina da maganin ka.
To.
Kai a can.
Ka san Allah, wannan da a gidan mu yake sai ya kiwon tsayi na sati guda. Sati guda za a tare shi wallahi, sai dai da magariba a kawo ruwan sha ana bashi.
Ni ba zauna a cikin nan ba.
Wallahi sai wannan aukin nasa ya rabu.
Wai giwa.
Wani hotonka ne zai tsorata ni. Ina da maganin ka in kana jin kai ko In kana jin Ko kai wani ƙwallon shege ne.
A ina ne? A ina ne?
Allah,
Ni ina da Ibro.
Kai.
Ko itace ne ka mai ciki 22, wannan bai san abin da kake.
To.
Allah.
To.
Wai da Allah, ina ka sani ne?
A na ganin ka na yi aini.
Eh?
Ina fa na san ka.
A na ji kana faɗa halaye na ƙanana daga ciki.
Tashi mu bar masa gurin nan da Allah.
To.
Tashi mu bar.
Wallahi wallahi zan baka labari.
Wani labari zaka ba?
Ku tashi mu bar masa.
Wallahi zan baka labari.
Kai dai ka tattara naka ina ka bar garin nan.
Tsaya ka ji. Bar ina.
A'a, ni ina nan. Ni ina nan.
Ka ga mai gari. Mai gari.
Wani mara kunya.
Mai gari. Malam, sai an jima.
Kai dai ka tafi.
Madalla.
To madalla. Madalla. Duk wani mara ina so ka gane. Ka daina matson in ba so kake raina ɓaci yanzu nan a gaba kai ba.
Wai a zaune kake na kwari.
Zaman me kake a nan kai ma?
Ni?
A ƙara gaba. Mai gari nake so zan fara ta kansa, in kuma kai wasa in fara ta kanka kai ma yanzu. Ko kuma kai min shiru a nan gurin.
Ba zan iya ba.
Ina so ka gane kai kuma.
To.
Ka gane ko?
To.
Ni kowa ya ci tuwo Ina gaya ma.
Wannan kumburin naka fa ni fa ba zai tsorata.
Kowa ya ci tuwo da miya ya sha.
Sunan wata mace don faru. To ya laga.
Ina so in gaya ma.
Wallahi mu da kuɗin mun taɓa ma mun san za a Ya gaya ma.
Dakata i gaya mun.
Ya gaya ma cuta mu bashi magani.
Wa za ku ba magani?
Zan yi gaba ne fa.
To za ka yi gaba na riƙe ka ne?
Faɗa abin da za ka.
Yau ina so in gaya ma.
Wallahi da kasan kafinta ne ya haɗa shi haka wannan
Kana ji ko? Ina so in gaya ma.
To.
Kai kuma hula kamar riban dankali ana magana kana yi.
Dama ni manomi ne.
Eh?
Eh.
To ya kuke da wannan da Laitoto. Sarkin noma na ɓangaren bici.
Kula ma ya ba.
Kuma kai ina so in baka labari.
To.
Na ga kana wani hakiki cewa kana yin kamar ka miƙe.
To.
Wallahi duk wani mara kunya.
Gafara ta gaban sa zan shige to. Bari wallahi duk aukin nan naka ni ba ganin laushi.
Kana jin zaka wani abu ne? Kai na ga kana hakiki ce wallahi tallahi jimana. Kai
Mai gari kana fa gani.
Wallahi wallahi kai.
To ya isa ya taba ni ne kai ma dalla su ne.
Kai Kar ka kuma ka hannunka nan. Ba ce ma jina. Kai billahi lazi.
A
Eh kai a ina zuwa magana kake? A wannan baka samu tukun.
Cin naka ƙyale shi ima duk abin da zai ma akwai mai rama ma. Ni ina da mai rama ma.
Ka fasa ke ni.
A za ka kuma?
Mai Yeho Na daina.
Sai ka je ka daina. Eh?
Yeho.
Sai ka je ka daina.
Na daina.
Mara kunya.
Eh, na gode.
Eh?
Ni ne.
Tabbatacce.
Na gode.
Eh?
Na gode.
Ɗan iskan gari.
Na gode.
Eh?
Din ni ne faɗi komai.
Eh? Dunguri kanka. Dunguri. To. Da. Mara kunya. Tashi daga gabana. Ba za ka tashi ba?
Na tashi.
Magana banza magana wofi marasa kunyan gari. Ba za ma ku yi kunya ba sai a tsakiyar gida kuna gaban iyayenku.
Ji da ni nan.
Kai kuma
Idan ba tsautsayi ne ka kawo garin nan.
A'a.
Ka tattara naka ina ka bar garin
Wallahi kaga ko Musa Audu baban gaje. Wannan mai dawa na rijiyar lemo wallahi tallahi da muka kara da shi. Da muka a'a.
Kaga.
Tashi ka Tashi na gaya ma.
Ni nake faɗa ma. Wata kai ɗin banza.
Eh. Wato da abin da ka taka kai ma. Zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Ba na zan cewa duk wani mara kunya a garin nan ya shiga uku tun da Allah ya kawo ni. Mutanen banza mutanen wani. A zo a zauna a dinga yi da jama'a.
Na'am. Yes. Ina ne? Yes. Ai. Wannan a nan wurin ne wata bakara ta bamu yaran nan. A nan kai da wata gadaran nan ta bata nan wurin.
Baba.
Wayo Allah na, wai Allah, wai Allah, wai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. A'udhu billahi.
Kai, yaron nan ina zan gan shi a duniya?
Inna lillahi wa inna.
Mai dawa.
Ya.
Mai dawa.
Ya gari?
Lafiya kalau. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya dawa?
Madalla.
Wallahi yaro ni ma na fito nema.
Ai nan gudun da kaga na yi, gada ce muka biyo ta a guje.
Gada?
Gada.
Wallahi ne ma fitowa na yaro na fito nema a jejin nan.
Yaro?
Yaro.
Kai! Yaron nan yana can.
Daidai Yaro.
A can ko? To a can na baro shi. Yana can na same shi yana kuka har na saya masa alawa.
A nan wurin?
Kwarai kuwa.
A cikin jejin?
Kwarai, na saya masa dai minti da
To mai dawa, ko za a taimaka min mu je ko a nuna min inda ike?
To, yaro ne dai ko?
Yaro ne.
Ni dai Yawwa.
Dan kankani. Eh.
To mu je.
To ba komai.
Eh.
Yawwa mai dawa.
Mu je.
Yawwa. Ai in ba da ku ba ya za mu yi musu gane wurin?
Ai yaron nan ka san ni rai na ya ɓaci.
Sati ina neman yaron nan ban
Gaba ɗaya har kiɗewa nake yi.
To ai mai dawa, yanzu ba ku ba a jejin nan wa zai iya shiga?
Wallahi.
Tun da na shigo firgita nake.
A wannan ai ba na abu.
Firgita nake mai Ni wallahi ganin ka na wanki.
Wannan ba komai. Kwarai kuwa.
Wallahi. Kai mai dawa, kuna ƙoƙari.
Kwarai a kai.
Wallahi kuna ƙoƙari.
Rana ɗaya sai in kama gaba. Kwarai kuwa.
To a ta wajen ina kuka haɗu da shi?
Yawa yawa, ka gan shi ba. Kai yaro.
Ha? Faisal, kai nake ta nema ai, la ilaha illallah.
Shi ne ko?
Shi ne wallahi.
Yo ai mu irin wannan irin mai ɓaci ai ba wuya ne mu harbe su ba.
To mai dawa, yanzu in ba irin ku ba ina zan ga wannan yaron?
Sai mu ɗauka ko iska ce. Billahi lazi.
La ilaha, yanzu da gada ta haɗu da shi ba.
Tab. Ai anan na yi attack. Na naɗa bindiga zan yi harbi kenan sai na ga yaro. Sai na fasa. Wallahi sai na fasa.
Wallahi na zaga jejin nan.
Amma dan Allah da Annabi.
A ba ko.
Dan Allah a daina sakewa da yara.
Na gode mai dawa, na gode mai dawa.
Irin wannan ai sai a zo a samu gasa rinka.
Na gode, na gode mai dawa, na Na gode mai Na gode mai dawa, na gode.
Da Allah a daina fa. Da Allah a daina. Madalla.
Na gode mai dawa.
Madalla.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
To, madalla.
Faisal da na kuka. Na gode mai dawa.
Eh, ba komai. Shikenan.
Mai dawa, na gode.
Wallahi.
Na gode.
Ka san kwanaki wata rikarkiyar gada da muka haɗu da ita. To da na harbe ta sai ta zama mutum. To nan muka ci sababa. Da ta zama mutum na zama kare. Haka muka ta yi.
Tsara jeji mai dawa.
Eh, madalla. Madalla. Yawo, kai. Kai.
Salamu alaikum. Mai gida, Me aka samu haka ake ta ci ne?
Alaikum salam. Rama cikin dan damuna ta yi kayan nisa.
Kuma shine har a leda?
In an
Ko daga waje ka shigo da shi?
Kawai na shigo da ita.
Kuma sai ka shigo da kaɗan, ai da sai ka ɗebo mana da yawa, mai gida.
Ai yara na ba ban da za ki da mu.
Me zai hana nan da yanzu tun da dai an gama abin da ake yi?
Wallahi.
Ke gida, A ci rabar mantukwan na.
Wallahi. Ai ban ɗakin juna zance ne.
A ci rabar mantukwan ko duk santi.
Ni ba kai na nake yi wa ba. Ni kanki nake yi wa, ki ji tsoron Allah. Yanzu da ma haka kika tafi unguwan nan baki ɗauki hijabi ba.
Mai gida, ina ga hijabin nan a jikina.
Wannan ai ba hijabi ba ne. Wannan shigantaka ce, ba hijabi ba.
To mai gida, ki haƙuri kuma ba.
Tsaya tsaya, a'a. Sai na gaya miki.
To faɗa mun, mai gida.
Allah da kansa cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mataye, ku zauna a gidajen mazajenku, kada ku yi fita irin fitar jahilan farko. Jahilan farko, kin ga daga jin ayan nan musulunci bai hana aje unguwa ba, amma musulunci ya ba da irin nasu tsarin na zuwa unguwa. Ta yi a rufe jiki tsaf, haka Qur'ani ya ce mace ta rufe jikinta tsaf. Na sha faɗan wani.
To mai gida, ai sai a yi haƙuri.
Ni ba ni kika yi wa laifi ba, Allah kika yi wa laifi.
To amma dai ai zan nemi yafa
Yawa, sai ki istighfari ga Allah. Yawa, wannan ba tsarin kirki ba ne, a canza hali.
To mai gida, wani labari dai na zo da shi zan baka.
Ai sai ka tsaya ka saurare ni kafin nan ko sai ka gama cin ramar.
Ba ni sha. A'a, ai kin san an ce, ai kin san in an ce idan Allah ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi war rasulih, ya ku wanda kuka yi imani, kada Allah yana magana ko annabi yana magana ku ce wani abu akai. Ai yanzu magana cikin saba dokar Allah ne, sai mun gama da zancen Allah da zancen annabi tukuna kafin ki ba.
To shi kenan mai gida, sai mu gama ai.
Na ji su da uwan labari ba isha.
Mai gida, ka san labarin da nake son baka?
Na ce ina jin ki aini.
Ka san abin da na je na yi wa Ibro kuwa?
Sai kin faɗa ai.
Bayan ina tafo wannan?
Da a hanyar ki ta dawa daga unguwa.
Eh, a hanyar ina dawowa. Sannan yarinyar nan ta daman da kuka, ta daman da kuka, shine na jirkiɗar ta haka ina ta jijjiga ta dai haka ta samu ta yi bacci. Kawai sai na same shi ya shankaɗi gaba ɗaya yana ta bacci, ya yi shame-shame, ya zubar da sandunan nan gabaki ɗaya a gabansa.
Haka.
Shine ni kuma sai irin na tsorata shin nan sai na je na
Ina jin.
kawai da na samu sai irin fitsari ya kama ni nan na rasa yaya zan yi. Kawai sai na sunce yarinyar haka sai na kwantar mar shi a gabansa.
Haka. Haka.
Kawai sai na zaga ne fitsari, ina dawowa kawai sai na same shi ya tashi. Wai har ma ya tsorata akan yarinyar. Shine sai na zo na ce mar a'a, kwantar ma da ita ne saboda na zaga ne fitsari zan ɗauke ta. Kai haƙuri da Allah. Shine yake ta tawai ai miye da miye ne, kawai dai ya rasa ma me zai ce min kawai. Shine dai ina ta mar godiya na tafi.
To, yamma, wani ban gane ya tsorata ba.
Mai gida.
Wace irin tsorata?
Mai gida, ni fa na yi ne dan na gwada shi dama. Da na same shi yana ta ihu, yana ta ruza ihu. Kawai ya tashi ma ya sunkuya yana ta yaya ma zai yi da yarinyar, yana ta danna ihu.
To kinga, ta irin labarin Annabi Musa ɗin nan, lokacin da Allah ya ce masa ya je ya yi munajati da shi. Kin ga ya bar Haruna, sannan kuma ga Musa Samiri. Lokacin da labari ya je da Annabi Musa aka ce masa ga mutanen ka can suna can suna bautar dan maraki. Hankali ga mutanen ka can suna bautar dan maraki, hankalin Annabi Musa ya tashi. Amma ba kamar da ya zo ya ga abin da idansa ba, dan da ya zo ya ga abin da idansa akwai sako ma da aka ito da shi sai shi sake shi a ƙasa. To kin ga wannan abin da yasa na kawo wancan magana, ina so in baki misali ne. Ba na baki labari akan daura kaza ba, kina ganin kaman wasa? Yanzu kice yanzu kin gani da idan ki ko?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske na gani kan mai gida zahirin.
Kin san makaryaci ne ko? To daman ka gani da idan ka ya fi a baka labari.
Tab. Gaskiya ya fi a baka labari kan wannan
Yawwa. Ni da man ki nake jira ki shigo, za ki shigo. Ki je ki aiki ki aje da Allah a dafa min taliyan nan.
To mai gida.
Ni zan je zan shiga ɗakin duba karatu na.
To sai ka dawo.
A'a, ɗaki zan shiga in duba karatu ba fita zan ba.
To shikenan zan je in dafa.
Ai da sauran lokaci.
Yawwa. Bari a je a kwantar ta kafin nan a je gun girkin taliya.
Ana tafiya bakin ruwa sana gani ba, ban gane ba, ban gane uwa.
Ran kai daɗe, ba ka gani ni ba mace bace da kake ma haka?
To ko ke mace ce?
Ka a garin ku halan ba a shari'a musulunci ne.
To ko ana shari'a musulunci baki ga yadda nake ba? Dama dai anya dama ba dama dai.
Zan bari in je gida in je in turo maka yayana mai dawa.
Waye yayanki? Waye mai dawa kuma?
Za ka gan shi ai.
Me mai dawa?
Za ka gan shi ya zo ya nannarke ka.
Wa?
Kun ka ga mace baka ka gani dai baka san yadda nake ba, ina da aure bana da aure, kawai ka ina ruwanka da ni.
Ai alamar babu na gani.
Eh, babu ko? Saboda ka riga ka tara sani da Ubangiji.
A'a ba ai haɓa ni din banza. Allah ba ka ce wa zai ja da Ubangiji.
To ya za a yi kasancewa ba ni da aure?
Eh?
Ya za a yi kasancewa ba ni da aure? Zan turo maka yayana ya nannarke ka, wa'annan tsokokin naka da kake gani haka. Ka wakilin mota duk sai ya biya ya ragargatsa ka.
Haba kwalelanki wallahi. A kwalelanki.
Ni ma zan ci a nan, ni zan ci a nan.
Eh, kwalelanki dai.
Ba da ta kama ka ce mata mutunci ba ko? To daga kai na ka daina, bari in je gida in je in turo yayana mai dawa.
Yo ni ji mana duk ba an ce fankan ban kafa ba ta. Oyo. Allah da kyalla Allah sarkin daɗi. Allah annabi ya gaskiya. Wallahi kuwa. Annabi ya gaskiya.
Ƙanwata, kuma kin fito ne? Sannu fa. Ana faman zafi dai a gari na.
Kwana biyu ba ya mana ruwa.
Wallahi. Ana faman zafi ƙanwata. Sannu. Lafiya na ga mai gida da shi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. San da zuwa mai gida.
Ya ne na gan ku duwa jera zauna haka lafiya?
Zafi a cikin gidan alheri ke nan mai gida.
To zafi duk kun ɗebi wannan irin mayafi kun mamaka a jikin haka kamar wanda za ku yi sallah.
Mai gidan baka bar kanmu kuma.
To ba cikin gida kuke ba wani abu ne?
Ta haka ne.
Kai. Aikin san komai da lokaci. Mu ɗan adam ne gaba ɗaya. Allah ya yi mana baiwa da rahama ba ƙarama ba, amma wani lokacin muna manta da baiwa da Ubangiji yake mana.
Hakika na gaskiya ne.
Yanzu gashi zafi ne muna ta kukan zafi zafi. To haka yanzu da Allah ya juya zamaninsa lokacin hunturin sanyin yanzu sai ke da ana ai yau ne ko fitowa waje ma ban yi ba.
To haka ne gaskiya ne gida.
Allah dai ya mana albarka wannan abu.
Gaskiya ana faman zafi wallahi.
Wani ba ma fa wannan ce ta dame ni ba. Ashe mun ba ma gari muna can neman na abinci, maƙaryata nan sun zo sun cika gari. To ƙarya mana. Ai dan dai an ce wallahi dokin mai baki ya fi gudu ne.
Hakika.
Ashe Ibro ni fa tun da muke tun ma kan bar garin nan. A tarihi na ni ban taɓa jin wata gagarumar farauta da aka haɗa. Ana haɗa jaruman mafarauta ya kasance yana cikinsu ba. Kin san ni ba na gari. Na ji ya dawo banda mai dawa ne shi waye. Ke ni fa farkon haɗuwa ta da shi ma ni kai na gaba da Allah razana ne da al'amarinsa. Wasu kurayen duka san ɗan kamun kura. Gaba ɗaya maran nan ta ɓata cikin guraye ga wasu sanduna. Ke kya ce zai tashi jejin Falgore.
Ta mai gida gurin ganin namiji kenan.
Ni mai gida wani Ibro ne?
Ibron nawa ne a nan garin?
Wani Ibro ne? Wannan Ibro bushasha ba? Ina ce shi ne.
Gaba ɗaya mata ya daina gaya masa Ibro idan ba za a ce wai tau ko sa'a.
Haba mai gida, haba mai gida. Wannan ɗan Ibro kwanakin ba da ɗan kaza ya tsoratar da shi. Mai gida kuma shine za a gaya mar kauran maza a yanzu?
To rana a turba.
Haba dan Allah mai gida.
Yaya za a ce mai wani abu ba. A cikin maza fa jarumai mafarauta shine fa na ɗaya ko na biyu. Ina ji an je farauta, barewa da ta tashi ta ringa tsallen kowa kowa sai ga tana a hannun Ibro. Kuma sai a ce bai shi da abin nan?
Kanwata, kanwata, baki san ba fa Ibron nan. Ni sai in gaya miki halin ɗan Ibro, ko Ibro bushasha. In gaya miki kanwata, wani ɗan Ibro, ɗan Ibro fa jiya jiya ya taso. Kuma yanzu ken da kika zo jiya jiya kanwata sai ki ce kauran maza ne? Don kuma 'yan suke faɗa mishi kenan sai ki yarda ki bi?
Amma billahi lazi kin zama ina da labari. Ai da kaɗa ki zan yi in ce in tatsuniya za ki mana ki bari da daddare ta fi shiga, kuma yara aka sani da tatsuniya.
Sosai.
Mu yanzu mun mallaki hankalin kanmu. Duk da dai mu ma muna yaran mun yi. Barewa ta tsallake ta tsallako sai ga ta a hannunsa.
Ƙwarai.
Ke kuma lokacin kina jejin koko kina ina?
Ta ai labari ya zo mana.
Da wannan labari ya zo miki daidai wallahi.
A wannan labari ta sha kama banban. Ina kuwa labari ta zo miki?
Abin da zan gaya miki. Abin da nake so da ku, do Allah do annabi. Tunanin wani maganar ƙaurawa ya duk ba naku ba ne. Ku tada hankalinku ku zauna, mu zauna tare lafiya yadda muke zaune a gida. Ina ruwanki da jarumtakarsa? In ban amma labarin da yake ƙarya ma da jinsa wallahi ya fita daban.
Yana
Yace miki ya je jejin barewa ta tsallake mafarautan sai ga ta a hannunsa?
Amma dai ba za a rena masa ba mai gida.
Ni na rena masa kundugurin buhun ubansa, ki je ki gaya masa. Neman ma kike kin sa raina ya ɓaci wallahi.
Ai shi yasa na gaya miki kan wata.
Can ni ban na ga dama ni kaina nan auren kaina ne.
Wannan haka.
Gashi fa abokiyar zaman ki ta ce fa kaza fa ka ɗaura masa fa. Dan a kwada hankalinsa. Gaba ɗaya sai da isu me. Amma ke kin ɗau labari barewa ta taso ta kece mafarauta sai ga ta a hannunsa. Ai ke kin zama barewar.
Ƙara sake kawo min labarin wani ƙaura a gidan nan. Ba ruwana da
To yi haƙuri mana mai gida, ina za ka?
Ai Allah ta so ta ƙure ni.
Mai gida yi haƙuri.
Allah da shiga zan yi ma in ce ki ɗauko min da doguwar wukan nan ta.
Mai gida yi
Ni shiga mu je jejin haɗu da shi.
A'a, mai gida yi haƙuri.
Ai ƙauran ba faɗa yake ba.
Ai kai karan kanka makauran ne mai gida.
Ko kina shakka in ɗauko wukar in baki in ce ki yanka ni?
Ya haƙuri dai mai gida.
In ta kama ni ku za ku jinya ta kan kuma yi hawaye ku za ku fara hawaye.
Wannan haka yake, yi haƙuri mai gida. Allah ya rufa asiri.
Sai kuri.
Zo mu je. Salamu alaikum.
Ciao ciao.
Salamu alaikum.
Ai ina jeji. Sai aka ce ka bar sallan gida ta kace ni.
Wato gida ya hargitse.
To.
Ciao ciao.
Ya yi sa'a ne.
Kaka. Da gwiwa ta amake take.
Na'am.
Da ƙyan nake takawa saboda jiki zuciyata ta mutu.
Ya yanzu me?
Amma yanzu na yi ƙarfi.
Ai dole ne.
Kaga ɗakin nan.
Da haka.
Wani nake ji. Ko menene wannan na ce kai bari tura a kira mun ƙaura. Ciao ciao.
Yayi. Motsi dai kake ji ko?
Motsi nake ji.
Kai yanzu ne.
Nake ji.
Sai dai ai haƙuri. Dan gaba ɗaya yanzu na hargitse. To ina jin za ku neme ni ku rasa ko kuma ku rasa kaina ku rasa gindina.
Ni na san haka nawa.
Kaga yanzu nan? Ba iska ba ko ƴar iska ce a ciki. Za a iya. Za mu shiga ciki mu za mu hawa aiki.
A'a, sa'a sa'a dai. Lukun gobe motsi, rana mudin aiki, ko da ta gobe sai ta faɗi, ligi-ligi gangam, ƙayar ruwa ba a san da ke ba sai an taka, langa-langa mugun ƙarfe, kowa ikaro da kai zai rauni, zafin rana bai kai toron giwa inuwa, wuta bai gasa ɗanyen nama, titin mota ba a ƙetara ka sai an duba, ɗan bushiya ba a yi maka dundu, dambun karangiya ba a sa maka maye, da kalin majina a hauka azame, ka hau mutum ka zauna daidai, kwangwala ka sama daidai yaro, ƙasa ba kyau ba daɗi, kowa ya ganka ya san kai ne, na tsigai ba da kanka a sare. Yaya aka yaya za a yi? Wata wuya sai mun koma mai kwange lahiran mafarauta. Wata wuya sai mun koma bakin ruwa. Wata wuya sai mun koma.
Yeho!
Sa'a dai.
Sa'a dai.
Yeho! Wayo wata wayo! La ilaha illallah ki kini uwar ki ta son dan bantan buhu bu.
Sa'a dai kyau.
Za mu shiga ciki.
Allah ba da sa'a.
Eh, za mu shiga ciki.
Allah ba da sa'a.
Fito lafiya.
Ka san ni nan in an ki ni ma sai ka je gida ka ji uwarka tana cewa I love you.
Dole ne.
Gaura, abun ka shiga ina zuwa. Ni din mai ɗakin sha ne mata ta makota. Ni din yanzu tun da harkar ta masu dawa ce kuma gida ya hanki Zan je daga sauro.
Saurara ka sa ido. Saurara ka sa ido.
A da daga sauro zan.
Ba komai, sa ido kawai. Sa ido.
Ta wato a fito lafiya.
To mu fita.
Koma gefe.
To.
Yanzu kan tsaya nan, ku rarrabe a gefe ko min.
To.
Ko min ta sojoji.
To.
Ko min attack.
To, a fito lafiya.
A fito lafiya.
Da mun dinga za mu shiga.
To.
Inna lillahi. Waya waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi walhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallahi la hawla wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Wayo Allah na.
Sa'a dai. Sa'a dai.
Ina ba sa'a. Ina. Bismillahir rahmanir Inna lillahi, abin ya fi ƙarfi na. Abin ya fi ƙarfi na.
Ciao.
In ka gama da Allah ka tattaro mun kayan.
Kaura, haka za a ba gidan a gida.
Zan je in yi ruwa ɗumi.
Ciao mai dawa. Jeji baya maka kyaure. Allah shiga fita mana.
Ka san wani abu kuwa?
Malam ya ka faɗa.
Wannan akwai fata makota ce maka a roba don mu gwada ƙaryar makaryacin nan. Na sha gaya mutanen gari na ce wannan makaryaci ne. Ba ƙaura ba ne, Jummala ne ko Saratu. Na ce a canza masa suna ya koma Jummala ko Saratu ya ki.
Wala ai Aisha kawai ko mai jidda.
Amma ni kawai ko saura kirfan dariya a gabansa. Daman gwada muka yi.
Duk wannan kirarin da nake baba tuna idan mun fita wajen farauta ina hiwa da ne hiwa da ne a duk masu da wannan bawan da nake wasawa sama da
To kaga Kana wasa banza, ka san abin da banza a banza nasara ya gani zaki shine wannan.
Shi kenan malam.
Eh, banza a banza nasara ya gani.
To bari in tafi ka ko za abun kunya.
Sai a ɗiba kai kayan abun kunya.
To wai yanzu idan na je na ce ƙaura ga shi ko mai dawa ga shi, me zai ce?
A wannan kuma ai kai da shi ba kai ne mai wasa yi ba. Ni ai zan koma ɗaki na duba karatu kawai.
To Madalla.
Ana ba alheri.
Madalla ta da zuwa. Lalle ba ƙaura bane malam.
To ai wannan kai da shi ai ku je ku karata.
Yo kuma magana ƙaura ta ƙare.
Ƙauran mata ne wannan an gaya muku da ba Ibro ba ƙaura ba ne, ƙauran mata ne. Kuna ta wani hakiki ce a kansa. Mutumin da ka
Da ba za a dawo da wuri ba yau kafin ya fita sai da nace masa ga gonan nan ta yi ciyawa wannan geron ya dawo da wuri ma dan ya nome mana. Mai gida ya tafi shiru sai ka ci ayi biyan bashi da shi.
Salamu alaikum.
Amma Allah ya sauke.
Uwar kwarototo ga ni na shigo.
Wa alaikum salam.
Yawa.
San da zuwa.
Yawa.
Yanzu da nake ta faman faɗa. Wannan geron nace muka kai ka ga duk yayi ciyawa kace zaka zo ka kankare kuma shiru.
Ba shakka yana buƙatar huda ma saboda a ɗaura hatsin.
Eh. An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Kai, mutane ba za su gane ba.
To, baki abun magana yau da me aka
Kai. Ibran nan har yanzu dan garama. Har yanzu mutane ba sa ganewa. Ibran nan. Ai sirri ne. Ko ba haka ba, duk wanda kuma ya tashi ya nema sai Allah ya bashi. To mutumin nan ya yi fice. Daji dajin rogo, dajin ƙara kukanka ina ne baya shiga. Shi kadai ma gayya ne shiga yake farauta, amma gullun aka zauna mutane sun ranka ce ce ku ce a kai ai ƙarya ne, ai kaza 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 kaza. Wancan ma abin da ake cewa shi ma daren da ya zo ya ɗaura mar kaza, ai da akwai abin da suka shiryo ba banza ba, ai ba ƙaramin namiji ba ne.
Wayyo Allah mai gida.
To ko ke kya faɗa dai?
In faɗi me? In faɗi gaskiya ba? Yo kai Ibro, kai yanzu fa munna fa kake fa kana koda Ibro ko? Kai yanzu ka ɗauki ɗan Ibro wai shi na namiji ne.
Kwarai kuwa.
Idan an rasa maza aka samu ɗan Ibro ka sa a sa shi a namiji. Amma ba haka ba ɗan Ibro ɗin shi a me yake a cikin mazan? Akwai wanda ya fi Ibro tsoro a sararin su ba hana? Eh, ina ce nan ɗaur kaza ne kawai ya farka ya ga kaza a kafa sai ya rikice ya kiɗima unguwa yana ta ihu yana a zo a cece shi.
To ai shiri ne kuma iya bacci aka ɗaura masa. Shiri ne ai. Aha. Kin yanzu har kin ɗau wannan gaskiya?
Kai da Allah mai gida, da Allah in zaka canja layi ka canja layi. Sharaɗin ina?
To.
Sharaɗin ina Ibro fa namijin hoti honi. Ko a ɗakin sai yanzu daga dare ya faɗa maka Ibro cewa yake matarsa ta riƙa raka shi ban ɗaki. Balantana wai ku ce ya shiga cikin dawa shi menene menene yana zaina koɗa ku kuna yadda.
Yo ai ko ni? Yo ya faɗa miki wannan magana? A ce wai ta raka shi ma kai wallahi har kin man dariya wai ta raka shi ma ban ɗaki. To ke in ba dan ɗiban magana ba yaushe za a ce to yaushe ma kika je gidan nasa?
Haba mai gari, haba mai gari, kai fa namiji ne fa iyakacin ka dai ƙofar gida idan ma ka je gida dan Ibro duk inda ka kai da san dan Ibro da yake aminin ka ni ɗin nan ni ce mace ka san kuma gidan dan Ibro ba bako na bane komai dare komai rana ina tashi zan iya tusa kai na in shiga gidan dan Ibro kuma duk sirrin abin da yake gidan dan Ibro yana tafin hannuna. Bai kamata ma ka ce zaka ja da ni ba mai gari.
Kan tsile ka gidan kowa.
Allah sarki ina baka kana roƙo.
Fita ma ake ban ma sani ba to in dai akan maganan Ibro ne. Ke ne fa babu fa mutumin da zai zo ya faɗa min wata magana sabanin wannan in gamsu da shi.
Yo ban gane ba kace wani nan wai fita ma nake ba da sanin ka ba.
To da.
To yanzu ka manta nan da kace shi dan Ibron ya tafi farauta ya manta addansa kai ka ɗauko masa kace ɗauka an kai masa gida. Ka san dai da daddare ne ina sallama dama yana shirin sai fito ƙofar gida. Da ya ji ne sallama kawai sai zuba a guje sai faɗa. Faɗa maka hankuliyar ɗakin matarsa kan gadon matarsa ya tafi. Kuma ka ce mun kuma wani na ina fita ba tare da sanin ka ba.
To na ji dai.
Dan Allah ka daina kushe shi. Kai wallahi mai gida wallahi tala ba za ka taɓa ganiya ba tsakanin
ka. Ba zan gane ba. Ba zan gane ba. Ni fa kin bata min rai fa. Na gama zuwa nan da ke fa.
A dan na faɗi gaskiya?
Ai fita ta daga gidan nan shi bi musu sauƙi. In ba haka ba yanzu na he in miki lalas.
Aha ba mai.
Allah duk wanda zai taɓo Ibro ai ni ya taɓo ni. Zancen banza kai.
Amma mai gida ko yana mai gari ko yana da aiki. Dan Ibro shine har zaka goyi bayan ka ce don da ya taɓo dan Ibro ya taɓo ka, amma ku ashe ko zaka sha duka a garin nan idan da zaka riƙa goyon bayan dan Ibro.
Ne wannan?
Ka ci zomo, ka ci gudu, ko ubanka ne sarkin daji.
Shi ne. Mu je.
Allah ma gaba huwallazi ka taimaki bayinka.
Gashi nan yaya.
Wannan shine yayan naki?
Eh, shi ne.
Kai ne mai dawa?
Ras.
To ni na zage ka.
Kace mun.
Na ce uwaka.
A tsaya mana.
To tsaya me zan yi? Zan ci tsoron ka ne?
Ni ma ba tsoron ka nake ji ba. Ai bare kuwa.
Kai din.
Ni ne kai. Ba a ja da ni ka gan nan. Tsautsayi ma da
Kai imin shiru, imin shiru. Ko kwaɗe ka yanzu nan mara kunya.
Ni.
Kai haka za a je a kira ka zo ka same ni a nan gurin? Ka san ko waye ni?
Ni din ka san ni waye ni? Ka san waye ni a garin?
Na ga ƙauren ƙarya. Ko in baka fili ka harbo bindigar kaji. Harbo?
In harba.
In harbi nan kaji. Taɓa kaji, harbi. Yan babbar gayya, babbar goya sai gudo na Sadiya yar mutan agalawa, riƙon mahaukaci sai sarki, moɗa nake ko a teku sai an danna. Billahi lazi ka kiyaye kanka duk ranar da muka gamu da kai. Ka tuna yaron nan hankaka yadda muka yi da shi ko? Wallahi za a ji nauyin maza, za a ji ba daɗi. Kai wai me ka nan gurin ma tukunna?
Kirarin naka kenan? Sha sha sha. Kai Da kai nake.
Da wa kake? Wai sha sha sha.
Kai ni wannan kuturwar wa zauna da ni dan dole. Lange lange mai ramar keta. Kare ruwa ba san da ni ba sai an taka a ji.
Yawa yaya, narke shi.
Waye!
Karka kuma.
Yawa yaya.
Karka kuma. Ye! Shiru. Karka saki. Zo ne kanan gurin. Mara kunya. Dan kaga ka to da mace ne zaka yi mutu au. Kai man shiru.
To. To. Yau ka ci nasara da mace a gurin.
Saki jin magana.
Ni ba zan yi da kai ba yau. Ba dai kana nan gurin ba? Kana nan gurin ko? Kana nan.
Au.
Na ce kana nan ko?
Tambaya kake yi?
Ka saurare ni.
Ja ne tambaya kake yi?
Tambayar nake.
Eh? Ƙara gaba.
Zo mu je.
Ƙara gaba.
Mu je. Rabu da shi, bashi, bashi. Wai, abin da ya sa
Ka ƙara gaba. Je ka gaba.
To.
Ba ana ake ba. Kai wannan abin tausayi ma kada la haula. Kai wala kaka kuma na zuwa ta wannan dajin ba dajin ka ba ne. In ka sake wala takalmi ko da kai wala ma sai ka dawo da loma ɗaya da kai mu gaskiya ta tafi. Ina nan ina jiran ka. Allah ya kawo ka. A ƙara gaba. Ba nan ba ne.